Ayya, an ce ma ka samu zaki ka samu.
Yaron malamako. Ah, to. Promotion. Kare mana kai in promotion. Ibab.
Yaro ya ce bai saki.
Yaro ya ce bai saki saboda yana takama da ƙarfi.
Idan babu manya kuna tahowa daji.
Idan babu manya ana zuwa.
Kuna kawo kanku daji.
Ba kwa kawo kanku daji haka.
Duk wanda duk ya sake da cijo ya zo ya riƙa
Duk wanda dattijo ya sa baki a magana.
Ya riƙa nama.
Ya riƙe nama.
Ya tunkuɗe shi.
Ya tunkuɗe shi, to ya tunkuɗe tsohon shi.
To a kawo mana shi.
A kuma kawo shi.
Za mu hukunta shi.
Za kuma hukunta shi.
Shikenan.
In ba ka san darajar ubanka a gida ba, nan za ka san darajar uban wani.
Kuma bayan haka na
Ba gaya muku muke mu makaɗa da maroƙa.
Zan ka ba mu hakkin
A riƙa ba mu hakkin mu. In mun zo mun samu ƙaramar rigima mu karɓe.
Nuru.
Yawwa.
Nuru.
Ku saurara. Alhaji Rabi sarkin dawa miji ya bani kuɗin karyawa. Yau ko ba wanda ya bani kuɗin karyawa. Sai dai in karya da ruwa, a ba fa shikenan ba.
Kai, ya mutu. Wallahi, in muka zo, cewa suka ba mu ta zo gari, kuma sun zo gari ba su ba. To haka in ban za a ba mu abin da ba.
Yawa aka
Ina bala ne gwagwadama?
Mai dawa, mai dawa, bismillah.
Mun hito, mun hito.
Alhaji, yau wai ni ta yi shiga mota. Ni ta yi shiga mota. Wai kai ni ce.
Ai Alhaji bai hata sai
To babu laifi.
Zan yi in yi interview da sarakunan dawa.
To babu laifi, bari mu je gari ko.
Eh, waɗanda dai aka gamsu da su.
To babu laifi.
Kuka gamsu da su.
To a babu laifi, babu laifi.
Wanda kuka gamsu da su sai ku nuna su.
To babu laifi.
Alhaji, can gaba yana cikin buga.
A dole, a ba ne.
Yanzu muna tare da Sarkin Gombe a wannan masarauta inda 'yan mafarauta suka yada zango, suka shiga harkar dawarsu. To yanzu za ku ji kaɗan daga cikin bayanin sarkin. Masu kallo da sauraron mu, sai ku ɗan biyo mu domin ku ji bayaninsa daga kaɗan daga cikin bayaninsa.
Sunana Alhaji Yunusa.
Alhaji Inusa, kai ne menene kai a garin nan?
Ni ne Sarkin Gunge.
To gashi mafarauta sun shigo wannan ƙasa taka. Wani irin jin daɗi kake da shi da kuma farin ciki a wannan ƙasa taka?
Wallahi tallahi ba ƙaramin daɗi muka ji ba. Mun yi murna da su. Domin tun da aka haife ni, murna na farko ban taɓa ga jama'a irin wannan. Sun zo sun taru, Allah ya sa mu wanye da juna lafiya kamar wannan karan ba. Kuma yanzu rayuwata da aka haife ni na kai shekaru 80 yanzu. To amma ban taba gani ba, kuma mun ji daɗi, mun yi murna.
Yanzu kana da sha'awar nan gaba ma su ƙara zuwa ma?
Wallahi wallahi mun gode Allah, ina sha'awar nan gaba Allah ya sa ranmu yana nan a zo a sami mu haka a kawo, domin gashi mu cikin dazuzzuka kuma wasu abubuwa sukan dame mu da karnukan nan sun zo, kowa ya kame jikin shi. Wanda Allah ya sa za a kama an kama, wanda ba a samu ba za a kama jikinsu. Kamar dabbobi, kamar birrai akwai su, ko yanzu ba mu ga an kama birrai da yawa ba, kuma akwai su.
To yanzu shi wannan gari naka, za mu so mu ji kaɗan daga cikin tarihin garin.
To, alhamdulillahi, a alal gwargwado dai ainihin garin nan sun taso daga Borno ne. Daga Borno aka tashi, sai suka zo nan. Daga Borno suka zo suka yi wasoson sarki, wanda yake ya nemi sarki bai samu ba. Su biyu ne, wa da kane. Aka ba kane sarki, wa ya fusata. Ce to tun da yake ba ba shi ba, sai ya fusata ya zo ya samu wuri nan, akwai daji nan, tsaunuka na wurin ya fi na nan, suka sauka gurin. Shikenan ayadin jama'a da suka bi shi duka, sai ya kira su. Da ya kira su ya ce, to ya za mu yi? Za mu yi zama haka babu shugaba? A samo mana shugaba. Suka ce, a wani shugaba za mu nemi kuma ba ga kai? Abin da ya nemi can bai samu ba, ya samu nan. Shikenan suka taru suka nada shi sarki. Daga nan suka soma da zama, wasu suna farauta, wasu suna kera, wasu kuma suna fatauci, wasu ta kiwon dabbobi, suna nan haka cikin wannan daji. To ana nan, ana nan, shine suna nan akan haka nan. To idan ya kai ga yawansu ya kai da idan za su yi taro sai sun hau tsaunuka sun buga gangan kafin a zo. In ba ka ba da shelan baki za a ji ba da suka taru. Gwargwado daga nan ne muka zo muka biyo ta nan, aka zo nan inda muka yi abin kaura kaura kaura, yanzu za tashi wuri uku muka zo nan. Saboda haka kuma yi murna daga muka sauka nan mun zo.
A wannan gari me ya kawo ka?
Farauta.
To kimanin shekara nawa ana yin wannan harka ta farauta?
Ta farauta? Ina ganin mun samu fiye da shekara 50 ana yin ta.
Kana farauta?
Ni ba.
Eh.
In Allah ya so.
To ga shi irin wannan farauta da aka shigo ta ƙasa. Ga shi ga ka a cikin ta yau.
Ƙwarai.
To wani irin jin daɗi kake da shi da kuma wani ƙwazo da ka samu a wannan harka?
Abin da a jin daɗi na da farauta, na dai gade ta. Ubana ya yi, kakana ya yi, kakane ya yi. Sannan ni ma yanzu haka da nauɗiya nake, ni kuma sun gada. Don yanzu haka har jikokina da su aka zuwa can gida.
To kai ma sarkin dawa ne ko?
Ni mai daji nake.
Mai daji?
Eh.
To me mai daji?
Mai dawa wanda sarki ya naɗa ma rawani.
Na wace ƙaramar hukuma?
Local government Gwandu.
Daga Gwandu Local Government.
Eh.
To yanzu kamar a daji, wani irin abu ne ya taɓa baka mamaki a harkar farauta da kai wanda ya zame ma abin al'ajabi?
To ni abin da ka ban mamaki guda, rashin zuwa ba a kamu ba. Shi ɗaya ka ban mamaki. Amma matsawa ana kamu koyaushe daɗi nika ji.
To tun da ka shafe wannan tsawon lokaci kana wannan farauta, wani irin nasara ka taɓa samu wanda ba za ka taɓa manta da ita a rayuwarka ba?
Eh. To kaga dai na ɗai akwai sanda ni zo maje uku ina kamawa, akwai sanda ni kama gada bakwai, ko da sarani na yanke 10. Iyakar daɗin duniya annan na farauta garan. Sannan kuma in ba farauta ni ba ban jin daɗi. Ko jaha ban yi gida, amma ita ɗai ni.
Alhaji Atiku Jabo, shugaban mafarauta na ƙasa.
To ga shi yau Allah ya kawo mu wannan jiha da kuma wannan na harkar farauta da kuka sa ta tun a wasu lokaci, wanda masu kallo da sauraro sun kalli wannan taron naku na wannan, kuma gashi Allah ya kawo mu wannan rana da kuka shiga, da kuka shigo daji. To wani irin abun alfahari kake da shi a wannan lokaci na daji da aka shigo?
Alhamdulillah, alhamdulillah. Abun alfahari na, na kira Najeriya gaba ɗaya da mutanen Najeriya har mutanen Nijar suna cikin wannan tawaga. Na yi kira, Allah da iko ne ya sa mutane sun karɓa. Gwargwado duka Najeriya kowa yana cikin wannan farauta. Kuma muna yin ta cikin ƙoshin lafiya, muna tafiya lafiya lau, babu hayaniya, babu tashin hankali. Bayan mutum guda da Allah ya wa cikawa, shi ma sanadiyyar ciwon ciki. Allah ya mishi cikawa, shi an mai daji Kabiru Boko.
To gashi a cikin ga ka a cikin wannan na farauta da ka tara wayannan mafarauta na ƙasa gaba ɗaya a ƙarƙashin jagorancinka.
Insha Allah.
Wani irin abun farin ciki kake da shi wanda ba za ka iya taɓa mantawa akan wannan abubuwa ba?
Eh, abin farin ciki duk babu wanda ya ka tara mutane na Najeriya har waɗanda ba Najeriya ba, mutum ya yi miliyan nawa, an yi ta lahiya lau, kuma ana nan ana yi lahiya lau, babu hayaniya, babu faɗa, babu tashin hankali. Kowane ɗan farauta, ɗan ƙungiyar farauta yana bin umarni na shugabannin shi, babu tashin hankali.
Ga wasu shari'o'i da kuka gindaya akan wannan harka ta farauta, kuma an samu irin wayannan kasa-kasan wanda kun ce mutane da yawa su tsallaka, wasu suna tsoron wannan tsallakawar. To wani irin jawabi za ka ɗan yi wa masu kallo da sauraron mu, saboda mun ɗauki irin wayannan shari'ar?
Eh, gaskiya lalle insha Allah muna da dokar da in mun kawo, in mutum aka kama na masu haka mutum uku, to in mutum na son ya faranta abin shi, akwai za mu yi mishi ceri kamar kushewa, sai mu sa abin da muke sawa, wanda duk ya ce nashi na sai ya tsallaka. In nashi ne bai komai, in ba nashi ba ne to sai dai wani ya ci naman nan insha Allah. Gadon abin da muka
To daga ƙarshe wata magana za ka karkare da ita?
Alhamdulillah, alhamdulillah. Amma na ganin zan karkare da ita, yana da kyau yadda muke ƙoƙari gwamnati ita ma ta sa mana hannu saboda abubuwan su ƙara tafiya da sha'awa.
Mun gode. Za mu so mu ji suna.
Sunana Bashar.
Eh?
Bashar.
Wace ƙaramar hukuma, wace lokaci jiha?
Argungu.
Wace ƙaramar hukuma?
Argungu ne ai.
Wace jiha?
Kebbi.